Game da dambarwar nan da ke ta faruwa tsakanin fitaccen malamin addinin nan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da 'ya'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, tun bayan da malamin ya danganta kafatanin 'yan fim ɗin Hausan da marasa addini da irin martanin da 'yan fim ɗin suka yi masa. A karon farko, wani malamin addini ya fito ya goyi bayan 'yan fim ɗin tare da ƙarfafa musu gwiwa kan harkar sana'ar tasu. Malamin dai, wadda ya fito daga tsagin ƙungiyar Izala ta Jos ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sani Yahaya Jingir, kuma ɗaya daga cikin masu gudanarwa a tashar talabijin ta Al-Irshad, yana bayanin nuna goyon bayansa ga 'yan fim ɗin ne a wani yanayi wadda ke zaman martani ga Dr. Idris Abdulaziz ɗin, wadda ya ragargaji 'yan fim a kwanakin baya tare da haramta sana'ar tasu ta fim ɗin ma gaba ɗaya. Duk da shi ma ya yadda akwai kusakurai a tsarin da ake gudanar da sana'ar wadda ya kamata a ce an gyara.
Ina amfani da wannan dama ina baiwa 'yan tamsiliyan mu haƙuri. Wannan babbar magana ce. 'Yan tamsiliya, mun san aro-aro, shekaru aro-aro ana yin tamsiliya, shine drama. Drama iri-iri ana yi na kowane yarurruka a duniya, kowane kabila. Mu ba mu kalubalantan 'yan wasan drama ko Kannywood ko Kanikat ko Kanikat, ba ma kalubalantan ku, ba ma yin haka. A cikinku akwai mutanen kirki ƙwarai da gaske, masu addini, masu imani, masu taimakawa addini. Haka Allah ya kaddara muku, sana'a ce. Mu kiran da za mu yi a madadin wannan gidan talabijin, ku sake inganta mana wa'annan dramomi, ku karantar da yaranmu matasa harsunanmu da al'adunmu da ɗabi'anmu da addininmu. Ku musulmai ne, ‘ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, abokananmu ne, ‘yan uwanmu ne, a cikinmu kuka fita. Muna yi muku fatan alheri ga baki ɗaya. Mu gudu tare mu tsira tare. Inda ba daidai ba a gyara, don Allah a gyara, a gyara. Wannan shine saƙon na ƙarshe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ina
To dangane da wannan bayani da malamin dai yayi, jarumi Adam A. Zango ya ɗauki bidiyon ya wallafa shi ma a shafinsa na Instagram, inda ya nuna gamsuwarsa da jawabin malamin, yana mai cewa: Muna godiya da nasiha da tunatarwa, kuma insha Allah za mu gyara. Allah ya yafe mana kurakuranmu na baya da kuma wanda za mu yi nan gaba. To dangane da wannan kalamai na Adamu Zango a ƙarƙashin bidiyon da ya wallafa, shi ma wani ma'aikacin gidan rediyo na Aminci da ke Kano, wato Aliyu Sufyan Alhassan, ya bayyana ra'ayinsa kan wannan bidiyo da Adamu Zangon ya wallafa, yana ƙara nusar da 'yan fim ɗin tare da ba su shawara, yana mai cewa: Abin da kuka kasa ganewa shine gundaren fim baya ɓata tarbiyya, musamman ma fim ɗin Hausa. Amma rayuwar 'yan fim ɗin na zahiri da mutane ke gani shine ake ganin kamar fim na ɓata tarbiyya. Idan matan fim za su daina shigar banza, za su daina shirme a social media, za su tsaftace mu'amalarsu, wallahi za a daina ƙalubalantar su.
Malamai da yawa ƙasar nan, wasu waɗanda suke dangana kansu zuwa ga sunna, ga abubuwa ɓarna suna bayyana, sun ja baki sun yi gum. Musamman matsalan nan da nake so in tattauna a kan ta yau shine matsala ta fim da 'yan fim. Matsala ta fim da 'yan fim. Malaman sunna sun yi shiru saboda suna jin tsoron sharrin waɗannan mutane, kar su zage su, kar su yi fim su la'ance su, sai suka ja baki suka yi gum a kansu, ba sa magana. A sakamakon haka, ga ɓarnar da ta auku yanzu a cikin ƙasanmu, musamman ƙasan Hausa, arewacin ƙasar nan. Dama sun can kudu mun san matsayinsu, amma mu nan da majoratinmu musulmi ne, muke tutiyan cewa mu musulmi ne. Yau ta kai ma fim yana ɓata tarbiyya, yana ɓata addini, amma sun yi baki sun yi gum. Za ta kai ma yanzu 'yar musulmi a nan jihar mu ta Bauchi ta yi aure, 'ya'ya biyu, amma ta gudu daga gidan mijin ɗin ta tafi Kano ta je ta shiga fim a Kannywood. Yanzu hakan nan akwai wadda suke shari'a da mijinta, akwai 'ya'ya tsakaninsu, ta gudu da ɗan, ta gudu ta tafi Kano ta shiga fim, ta ɗauki lauya.
Ta gudu masa da ɗansa, kuma ba ya sake ta ba ne ba fa. Akwai waɗanda kuma sun aihu ɗa ɗaya biyu, wata ma bata aihu ba, ta matsa wa mijin saboda wani ɗan fim da ta gani, ta gudu ta tafi Kano, ta je ta shiga Kannywood, ta shiga fim. Yanzu wannan ɓarna me ya kama da ita? Duk wata yarinya take da ɗan suffa, in dai babu addini tare da ita, don rashin addini yake kawo haka. In babu addini tare da ita, ba ta samu tarbiyya na addini ba, in ta tsallaka ta shallake sai Kano, ta je ta shiga Kannywood. Da Allah, wannan ba barna bace? Ba barna bace? To a sakamakon wannan barna da na gani, waɗanda suna nan da yawa a lokutan da suka wuce na baya, sai ne magana akan maganan fim. Kwanan nan sai 'yan bidi'a, dillalan sharri, dama su suka ɗaure mu abun gindi, su suka ɗaure mu abun gindi, don su suke ba su fatawan halaccin wannan abun. Sai sa yawanci waɗanda suke fim, yawancinsu, ban ce duka ba, da ka samu suna da alaƙa da 'yan bidi'a. Ko ba haka ba ne? A wai mu yi adalci, kar mu ce dukansu, don na san ba wani wanda yake bin sunna, yake tare da malaman sunna, ka samu dai fim, don malaman ba za su halatta masa ba, don ba wani malamin sunna da zai ce masa yin fim halal ne, babu. To amma su 'yan malaman su na bid'a sukan ce musu menene halal ne, da aka suke shiga menene gaban su gadi, ba su jin komai. Kaga sun ci amanan su. Kuma dama 'yan bid'a, malaman bid'a da lalan sharri ne, ɓoye gaskiya, bayyana barna. Haka nan 'yan filafilai ɗinnan suna da alaƙa da malaman bid'a, musamman 'yan Tijjaniya, sufaye. Su suke halatta musu waɗannan abubuwa, su halatta musu kiɗa, su halatta musu waƙa, su halatta musu rawa. Kuma ba zai yi a yi fim babu waɗannan abubuwan ba. A ce babu rawa, babu kiɗa, ba waƙa, ba zai yiwu ba. To wa zai halatta musu waɗannan abubuwa? Malaman bid'a, dillalan sharri. Amma ba wani malamin sunnar da zai halatta wa mace ko namiji wannan sana'a, babu shi. To waɗannan malaman bid'a ɗin sai suka je suka ɗauko wannan bidiyo nawa sai suka saka, amma su manufansu don su haɗa mu faɗa da 'yan fim, su zage ni, su la'ance ni. To alhamdulillahi, ni ya yi kyau, ba ku cutar da ni ba. A'a, wallahi ba ku cutar da ni ba, kun yi daidai abin da kuka yi, kun yi daidai. In ce dai abin da na faɗa gaskiya ne, kuka fito da shi, ba ƙarya ba ne, to su yi zagin. Za mu je gaban Allah da mu da su. In Allah ya ga dama, tun a nan duniya zai iya kama su. Ai ga suna ta hatsari suna mutuwa. Ba wanda ya kai waɗanda suke mutuwa a hatsarin mota a ƙasar nan irin 'yan filafilai, mazansu da matansu. Kowa ya sani. Kamun Allah ne, amma su ba sani ba. Kamun Allah ne. Saboda kan nan wannan bidiyo na da kuka fito da shi, to eh, sun yi zagin. Wani ya turo min, amma wallahi tallahi ni ban saurara ba. Saboda dama ni in irin wannan naji wani asharari ya zage ni, ba na saurarawa. In na ga headline din ya ishe ni, headline din kawai, ba sai na shiga ma na ji wani abin da zai bata mun rai ba. A'a. Kuma idan ɗan fim ya zage ka, ta dama ana sa ran ya zage ka, ko ba sa rai? In ma yanzu kana karantarwa, kace kana karantar da sunna, kana so ka jaddada addini, in ka ga waɗannan asharare ba su zage ka ba, to ka binciki karantarwanka. Ƙarya kake yi, baka fito da gaskiyan ɓarara ba. Me yasa? Ga aya, Allah ya ce waja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimin. Allah ya ce babu wani annabi face mun sa masa maƙiya daga cikin mujrimai. Kowane annabi, manzo Allah yana da maƙiya a cikin mujrimai, Nabi Isa, dukkan annabi. Haka nan duk wani malami na sunna, wallahi yana da maƙiya a cikin mujrimai.
Aduwan minal mujrimin, criminals, thugs. Sai sa na ce duk wanda zai karantar da gaskiya, idan ashirare ba su zage ka ba, to ƙarya kake yi, ka binciki karantarwanka. Saboda haka ni yanzu duk zagin da za a mun na ɗauka, wallahi na ɗauka, kuma ni na san lada ake ƙara mini, ana kankare mu menene zunubi na. Wallahi alheri ne, ba sharri ba ne.